Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau. Ubangiji Allah ya bamu albarkan wannan rana, ranar alfarma, yawmul juma'a. Yau na zo in yi magana ne da iyayena maza, ƙannena, yayyina, ‘ya'yana. Kowa dai shaida ne, ina ta ja mana hankali mu mata, ina ta tunatar da mu akan abubuwan da nake ganin kamar zai taimaka mana mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Yau da iyayena maza, ku yi haƙuri, akwai wata 'yar magana da nake so mu yi. Farko zan ce kar mu manta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce imanin ɗayanku ba zai cika ba har sai ya so wa ɗan uwan shi abin da yake so wa kansa. Ɗaya kenan. Na biyu, faɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya yi ta nanata masa akan haƙƙin maƙwabci akan maƙwabcinsa har sai da Annabi ya ji tamkar kaman za a faɗa masa cewa maƙwabci zai gaji maƙwabcinsa, tsananin yadda aka dinga jaddada masa akan haƙƙin maƙwabci. Na biyu kenan. Na uku, dalilin da yasa nake ɗaukan lokacina daga cikin abubuwa da yawa da nake da su da nake yi, wanda in ban daure ba zan samu daman wannan zancen da nake ba, shine manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa yake, idan ka ga abu mara kyau to ka gyara shi da hannunka. In ba za ka iya gyara da hannunka ba, to ka gyara shi da bakinka. Idan gyarawa da baki ya gagare ka, ya ce to ka tsani wannan abun a zuciyarka. Amma ni abin da ya fi ɗaga min hankali akan wannan hadisin, ƙarshen hadisin da ke cewa ka tsane shi a zuciyarka shine mafi raunin imani. Sai nike jin ni a ra'ayina gaskiya ba zan so a ce imani na ya raunana ba. Gaskiya ba zan so a ƙirga ni a cikin masu raunin imani. Ko da dai kowa da ra'ayinsa, amma wannan shine ra'ayina. Gyarawa da hannu kuma na san ya gagare ni, tunda ni ina tunanin kaman level na gyarawa da hannu level na shugabanninmu ne, su ne masu doka, su ne masu iko. Ni ko kaga ban da doka, ban da iko. Iya abin da zan iya yi shine in zo nan gurin, in zo in faɗa iya abin da zan iya faɗa da bakina. Idan na ɓata muku rai, ku yi haƙuri, ku yafe min. Amma wallahi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nake so in bi, shi yasa nake wannan karambanin da kuka gani ke yi. Sannan ina tunanin Ubangiji Allah Ta'ala, kamar yadda ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, gabaki ɗaya mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Ba daidai ba ne ka ga wani akasi a tare da ɗan uwanka kai shiru gaba ɗaya ka ƙyale shi, ba daidai ba ne. Ba ni na faɗa ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine mafi raunin imani. Sannan waɗanda suka yi ƙorafi suka ce wa ai addu'a kawai ake yi, cewa duk iyawanka sai dai ka yi addu'a, ba abin da za ka iya yi akan 'ya'yan da ka haifa, sai dai ka bar wa Allah. Ni kuma na mayar muku da martani na ce ƙarya kuke yi, saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yi ka ɗaura raƙuminka sannan ka yi addu'a. Idan wa'annan hadisan da na karanto ba haka suke ba, dama ni ba malama ba ce, gaskiya ni ba malama ba ce. So idan akwai inda na yi kuskure, I am always open for correction, a gyara mun. Amma iya abin da na sani shi nake faɗi. Sabida haka ba zan bar 'ya'yana ba, ba kuma zan yi addu'a kaɗai ba. Ina addu'a kullum. Kai ita uwa ai idan har kin cika uwa, in ke kam kin cika uwa, ba ki da second 5 na rayuwanki. Wallahi idan kai ba ki da 5 seconds a rayuwanki wanda ba addu'a a cikin bakinki. Sai dai idan gaskiya kawai ke uwa ce amma baki cancanci ki zama uwa ba. Ai dama ke duk wani jin daɗin rayuwanki ta riga ta ƙare tun daga ranar da kika fara haihuwa. Saboda haka addu'an da nake tsakanina da Ubangiji na ne, shi kuma tarbiyya wajibi ne. Duk wanda ya gaya miki akasin haka ya yaudare ki, ya cuce ki. Iyayena maza, don Allah ku yi haƙuri da ni, yau wata magana nake so mu yi na tsakani da Allah. Yaya zamantakewanka yake da maƙwabcinka?
Yaya amanar da ke tsakaninka da makwabcinka? Kada ku manta, ko da ba makwabcinka ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kaga ko ba makwabcinka ba ne, in dai musulmi ne, to ɗan uwanka ne. To yaya amanar da ke tsakaninka da ɗan uwanka yake? Yau shine maganar da nake so mu yi. Kun ga dai na riga na ba mu iyaye mata, na riga na ba mu laifi wajen sakaci da muka bar 'ya'yanmu mata. Abin ba daɗi ba. Yanzu dai muna ɗauko maganar nan ne a hankali a hankali, akwai inda za mu. Kuma idan Allah ya yarda, idan wasu ba su gyara ba, wasu za su gyara da izinin Allahu ta'ala. A hankali muke ɗauko maganar nan. Allahu ya sa za ku bi ni a hankali, mu taru gaba ɗaya, mu gudu tare mu tsira tare. Tambayan da nake a nan shine, idan misali makwabcinka ya gaza ko wani dalili na rayuwa, don duk mun san abin da ke faruwa tsakani da Allah, wallahi mafi akasarin maza yanzu suna cikin wani hali, abin duniya ma kaɗai ya riga ya ishe su, hidiman iyali ma kaɗai ya riga ya gigita su. Shi yasa za ku ga ina yawan jaddadawa akan mu mata, saboda nakan yi wa mazan uzuri, abin yayi yawa, abin yayi yawa. To amma duk da haka, kar a yi ƙasa a gwiwa, a daure, a daure, amanan Allah ne, mu daure mu iya kaiwa. Idan misali yanzu makwabcinka ya samu matsala, aka samu akasi wajen yanayin tarbiyyan shi, wajen yanayin tsarin gidansa, sai kaga akwai loopholes da har 'ya'yansa suna kaucewa hanya. Wa'innan hadisan da na karanto mana da farko, shin akwai amana tsakaninka da makwabcinka? Idan ba makwabcinka ba ne, akwai amana tsakaninka da ɗan uwanka musulmi? Yau sai aka wayi gari 'yarsa tana ɗan kaucewa hanya, kuma ka kula da haka, cewa wannan yarinya in ba a bi hankali ba, yarinyar nan za ta ɓata hanya. A ƙaddara mahaifin abubuwan rayuwa sun mai yawa, ya bar abin duniya ya dame shi, har yana ɗan mantawa da responsibility ɗin shi a gida. A yi tunanin ko haka ne misali ya same shi, sai kai kuma kana daga waje, sai kana kallon 'yar shi za ta kauce hanya. Don Allah, wa'annan hadisan da na karanta maka, akwai guda ɗaya na ƙarya a cikinsu? Menene zai sa kai a matsayinka na makwabcinsa yanzu, shi yasa na kawo hadisin, ko a gyara da hannu, ko a gyara da baki, ko a ƙi abin a zuciya. Idan ka ga kai ba za ka iya jawo yarinyar nan ka mata bulala ka hana ta yawon banza ba, wanda kaga yana da wahala a zamanin nan ko, tunda ba wanda ke so a taɓa mai ɗan shi. Zamanin da muka tsinci kanmu a ciki kenan, makwabci baya kwaban yaron makwabcinsa, sai dai ya sa ido. Idan misali ba za ka iya kiranta ka ce, "Wance, ki ba a hankali, gidanku mutanen mutunci ne, mutanen arziki ne, ko 'yan iska ne, Allah na tuba, astagfirullah, 'yan gidanku, amma ai musulmai ne kuma 'yan uwanka ne, kuma duk wanda ya rufa musulmi asiri tamkar ya rufa wa kansa asiri ne, tunda ya rufa wa ɗan uwansa." Ka kira wannan 'yar ka ce, "Ke, wannan hanyar da kike so ki hau ba mai kyau ba ne, a dawo kan hanya, a ji tsoron Allah." Kaga kayi gyara da baki kenan ko? To a kaddara kai kana cikin waɗanda ba za su yi gyara da baki ba, to ka tsani abin mana a zuciyarka, ka ce, "Kai, ni ban jin daɗin abin da wannan yarinyar take, ni da ma za ta bari." Sai kai mata addu'a. To a kaddara kai kana cikin waɗanda ba za su iya hanawa da hannu ba, kuma ba sa son su sa bakinsu, kar abu ya je ya dawo, ka zo ka shiga damuwa. To sai ka tsana abin a zuciyarka, kamar yadda Annabi ya faɗa. To kaga a nan kuma ba za ka ɗauko 'yar makwabcinka ka je kai lalata da ita ba, fi sabilillahi. Wataƙilan kana da mata a gida, matan nan tana mutunta ka, tana ganin kimarka, tana ganin darajanka. Akwai waɗanda ma matansu idan aka ce mijinsu zai aikata wani abin da ba daidai ba, har rantsuwa za su iya yi su ce ƙarya ne, mijinsu ba zai yi ba. Haka ne? To me yasa, ranka ya daɗe, tsakani da Allah, naji misali, naji, na yarda ba a yi wa yaran tarbiyya ba, naji ba a kwaɓa musu ba, na yarda, naji iyayen sun yi kuskure, ba su tsawata wa 'ya'yansu ba. Amma kai yanzu ya kamata ka using wannan a matsayin dalilin da za ka rinka ɓata 'ya'yan mutane? Sannan wataƙila kana da 'ya'ya a gida, in ma baka haihu ba, ana sa ran ai nan gaba kai.
Kai ma za ka haihu. In baka haihu ba, wataƙila ƙaninka na da 'ya, ko wanka na da 'ya, ko dai wani a cikin danginku. Abin da kake da 'yar makwabcinka za ka so a yi da 'yarka? Kar ku manta hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tambayan wani bawan Allah da ya ce a bashi umarni ya yi zina. Ya ce, za ka so a yi da uwarka? Za ka so a yi da ƙanwanka? Za ka so a yi da yayarka? Za ka so a yi da 'yarka? Za ka so a yi da babarka? Duka ya ce a'a. To kuma wallahi dukkaninmu babu wanda zai so a yi da namu. Me yasa ake yi da na mutane? Fi sabilillahi. To imma makwabcinka ya yi kuskure, ya ba da gap saboda watakila yanayin rayuwa, kowa a mai uzuri. Me yasa kai idan har ba za ka hana ta da hannu ba, ba za ka hana ta da baki ba, me zai sa ba za ka ƙi abin a zuciyarka, ka kau da idonka, ka yi mata addu'a? Ku taimaka mana, ku taimaka mana. Kar ka ga kaman kai ka fi kowa wayo, ai na wannan banza ne, amma na gidanka dukiya ne. Ba na maka fatan 'ya'yanka su lalace, ban ma kowa a duniya fatan ɗansa ya lalace. Komin lalacewar mutum, ba na wa mai shi fatan barnan da yake ya koma kan 'ya'yansa, don ba su suka jawo ba. Amma ka ji tsoron Allah, abin da ba za ka so a yi wa naka ba, kakka yi mana wani. Kuma kar ka ga dan ya gaza ka ce wai ai kai ba za ka gaza ba balle a yi wa naka. Kar ka manta wannan abin Allah ne ya haramta shi. Sannan wannan abin da kake yi, wallahi ba za ka so wani ya gani ba, amma Allah ya ganka, mala'iku sun gani kuma sun rubuta kuma sun ajiye. To yanzu ko doya ne makwabcinka ya ajiye, ka je ka ɗauki doyan nan ba shi ya baka ba, ai ina ga mai raba ka da shi sai Allah. Ko ranar gobe kiyama sai ya shigar da ƙaranka doyan gidansa. Ina ga 'yar cikinsa, zuciyarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwatanta na Fadima, ya ce wata tsoka ce daga cikin zuciyar shi, ce duk wanda ya faranta mata ya faranta mishi, duk wanda ya bata mata ya bata mishi. To dukkan mu haka 'ya'yanmu suke a tattare da mu. Idan an samu akasi, mun yi iya ƙoƙarin da za mu yi, yaran nan shedan ya ja su. Tunda ni kullum ina faɗa, na ce yaƙin iyaye tsakanin 'ya'yansu, kana ƙoƙarin ka ja, shedan na ja. Wallahi wani lokaci har shedan ya ci galaba a kanka, wani lokaci kuma Allah ya kwatan maka. To yanzu a kaddara shedan ya ɗan ci galaba a kansu, wataƙila kuma jarabawan Ubangiji ne. Me yasa kai yanzu za ka yi amfani da wannan jarabawan da Allah ya musu ka ƙara cutar da su? Babana, baka kyauta ba, baka kyauta ba. Kuma ni ban gani ba, babu wanda ya gani, amma mai sama ya ganka, mai sama ya ganka. Sannan makwabcinka idan da zai gani, mai raba ka da shi sai Allah. To yanzu sai mun taru mun haɗu a tsakiya, magana nan da muke, mu haɗu gaba ɗaya a tsakiya. Ina ta ƙoƙari in ja hankalin uwaye akan abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Ban san a bar yaran nan mata su girma su kai shekarun da abubuwa za su rinka lalacewa suna taɓarɓare mana. Amma yanayin rayuwa wani lokaci is not all you want you get. Akwai abin da kai inda za a bi yadda ranka ke so, akwai yanayin tsarin da kake so, ba kullum za ka samu haka ba. Idan an ka samu akasi ta wurin mu iyaye, ko kuma muna cikin ja, wata rana shedan ya ɗan fi ƙarfin mu, ya ɗan ja kafin mu iya samun mu koma mu kwato. Don me za ka yi amfani da wannan damar kuma ka cutar da mu? Tunda ba wai mun saka ba ne, muna kan ƙoƙari, muna kan ƙoƙari. Ai kai ne mai gani, kuma kai ma tunda nakan ce wa ‘ya'yana, ni iya idanuna iya inda muke tare da ku ne, in kun fita bana ganin abin da kuke, amma kar ku manta Allah na gani. To yanzu idan misali duka mun natsu da junanmu, mun riƙe amanar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mu riƙa, yau ko yara na sun fita ba zan riƙa fargaba ba, saboda na san al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su taimaka min wajen tarbiyyar yarana. Iyayena maza, yau da ku nake, ku taimaka mana, ku taimaka mana. Wallahi idan muka haɗa a tsakiya, in Allah ya yarda za mu fara samun sauƙi a cikin al'amuranmu baki ɗaya. Ku taimaka mana, ku taimaka mana. Ko yaran nan kun ga suna yin abin da bai dace ba, tunda ba a gaban iyayensu ba ne, kar ku mara musu baya, kar ku yi encouraging ɗinsu. Kana da mata a ɗakinka, gashi ma Allah da kansa ya ce idan ma ɗaya bata, ka ƙara mata, kai wani auren, get another wife, ya fi akan a dinga ɓarnan nan da ake yi.
Na ce a ƙara mata, yanzu mata za su zo ta kaina. Tunda in an bi ta nan ba a tsira ba, in an bi ta nan ba a tsira ba. Ni dai na gaya wa kaina abu guda ɗaya sanda zan yi aure. Na ce, Khadija, idan nasaba ne, baki kai na Aisha radiyallahu anha ba. Idan kyau ne, waye baki? Balarabiya, yar asali, yar gidan Sayyidina Abubakar, babban aminin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An mata kishiyoyi. To ni dan amin kishiya wallahi ba wani abu ne, ba kai na faru ba. An yi wa iyayena jaruman mata, ba ma irina ba. To wannan maganar da nake faɗi haka na gaya wa ‘'ya'yana mata kaf ɗinsu, kar ma ki ɗauko wa kanki girman kai ko wani rawanin tsiya, ki rufa wa kanki asiri. Duk abin da Allah ya rubuta a rayuwa zai same ki, sai ya same ki. Idan Allah ya rubuta miki zama da abokiyar zama, kar ki je ki hallakar da kanki a banza. So ni ban ma ɗaukan ma kaina wannan zafin ba. Ban ɗaukan ma kaina ba. Abin da nake so a min adalci, a mutunta ni, a san ya kamata. Idan kai ranka ya daɗe kana ganin mata ɗaya ba za ta ishe ka ba, kuma har ga Allah ka san cewa wannan adalcin da aka rubuta ka ji ka gani za ka iya cika criteria ɗin, ka ƙara aure. Daga dinga bibiyan yara da girmanka da mutuncinka da darajar da Allah ya maka, ka zubar da shi a titi. Kana shiga wuraren da ba girmanka ba ne, ba mutuncinka ba ne. Don Allah ku yi haƙuri, mu samu mu taimaki junanmu. Ni fa ina kukan Arewa, ina kukan ya za mu yi mu samu yaran nan. Sheɗan ya ja nashi, amma in Allah ya yarda za mu ƙwato waɗanda za mu ƙwato a hannun shi da izinin Allahu ta'ala. Amma sai kun taimaka mana, iyayena maza, ku taimake mu, kuma Allah ya taimake ku. Ubangiji Allah ya sa mu dace duniya da kiyama. Mu yi haƙuri, abin duniya mai wucewa ne. Duk yadda ka kai ga son yarinya, daɗin abin, daɗin abin fa, Allah bai hana ka aurenta ba. Ko matanka uku ne, kana iya cikewa su zama huɗu. In ka yi huɗu ranka ya daɗe, ka haƙura mana. Ai ba kai kaɗai Allah ya halitta namiji ba, akwai sauran mutane, ya ka bar musu sauran matan. In ba kai huɗu ba, ka ƙara. Ƙara auren ya fi mana da wannan shiriritar da ake ko ta ko ta ina. Abin duniya ya ishi mutane, ɓatancin ya yi yawa. Ko da ba a son a faɗi gaskiya, akwai waɗanda za su zo su same ni yanzu a comment section su gama cici min mutunci. Wallahi bai dame ni ba. Ban damu ba. Ban damu ba ko a jikina, ban ma san kuna yi ba. Akwai waɗanda za su zo su zage ni, za su ga na yi deleting comment ɗinsu saboda page ɗina ne. Na kawo maganan nan saboda ina neman sanity, ba hauka na zo ina kirkirowa ba. Ba na son a zo a min hauka a content ɗina. Duk wanda ya zo min hauka zan yi deleting comment ɗin shi. Dan zan zo in ga ana ta faɗa, za a manta da asalin abin da ya kawo mu, shi yasa nake deleting. To Allah ya sa ina da dama in yi deleting. Duk wanda ya gaya min ba daidai ba zan yi deleting, kuma ko haushi ba na ji. Fata na shine ku gane, in gane, mu gyara. Ubangiji Allah ya gyara mana. Amin.